A wannan sati ne Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ɗaya daga cikin limaman masallacin ƙasa da ke Abuja, yake cika shekaru 47 da haihuwa. Cikin tarihin rayuwarsa akwai ababe masu ban al'ajabi da mamaki. An haifi Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari a ranar 15 ga watan Satumba na shekarar 1976, wato 1976, a birnin Zaria da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Tun a zamanin ƙuruciyarsa ababen ban al'ajabi da ban mamaki suka dabaibaye rayuwarsa, domin a lokacin da iyaye ke shan fama wajen ƙoƙarin tura 'ya'yansu zuwa makaranta, a lokacin shi kuma ake shan fama da shi domin ya tashi daga karatu ya je samu ya sarara ya huta. A lokacin da yara ke ƙoƙarin zuwa wajen wasanni tare da yin abokai, a lokacin shi kuma ya tare a labirare, littattafai suka kasance abokansa. Ya haddace littafin Allah mai tsarki, Alƙur'ani, tun a zamanin ƙuruciyarsa. A yayin da ya kai shekaru 20 a duniya, da yawa daga cikin littattafan addini sun kasance a cikin kwakwalwarsa. Yakan yi tafiya mai nisa daga gida zuwa ainihin library da ke cikin gari domin yin karatu tun a lokacin ƙuruciyarsa. Ya haddace kusan littattafan hadisi baki ɗayansu. Fikirarsa da fasaha ya sa abin al'ajabi ya faru da shi a zuwansa jami'ar Al'azhar a ƙasar Masar. Da ɗalibin da ya je akan sa shi maimaita wasu shekaru na sakandarensa a baya, amma bayan ya je an masa interview, sai ya zamanto sun same shi fiye da yadda suke zato. Hakan yasa kawai suka ba shi dama ya fara karatun nan take a jami'a. A lokacin da da yawa daga ɗalibai idan suka je jami'a suke ganin sun samu dama na numfasawa ta hanyar shagala da wasanni da sauransu, a lokacin shi kuma ya tare a library. Littattafan da suke ciki suka kasance manyan aminansa. Himmarsa ta kai matakin da cewa ya cire ainihin katifar da ke kan gadonsa, akan ƙarfe yake kwana, domin kada ma wannan katifa ya zamanto sila na kasala a gare shi. Bayan kammala karatunsa a jami'ar Al-Azhar da sakamako mafifici, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya dawo Najeriya, inda ya ci gaba da karatu tare da aikin malinta na koyarwa a wasu daga makarantu. Hazaƙarsa da tsananin himmat suka sanya ko bayan zuwansa Najeriya ya ci gaba da karatu, inda ya taki matakin PhD. Ƙarshe dai kafin cika shekara 40 ya kai ga ƙololuwar mataki a karatun boko, wato zama farfesa. Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kasance marubuci ne mai matuƙar kaifin hazaƙa, domin ya wallafa ɗimbin littattafai waɗanda suka kasance ababen amfanarwa wajen al'umma. Bayan kasancewarsa limami daga cikin limaman masallacin ƙasa da ke Abuja, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi amfani da wannan dama wajen ƙoƙarin kira da zaburar da al'ummar musulmi akan zuwa ga haɗin kai, da wata kalma ta zamto mashahuriya a bakinsa, faɗinsa cewa mu haɗu da juna cikin abin da ya haɗa mu, tare da yi wa juna uzuri inda aka samu saɓani, inda Maulana Professor Ibrahim Maqari ya yi matuƙar tasiri wajen kira tare da matuƙar yin tasiri wajen rage kaifin ƙiyayya, gaba da suke shiryarwa zuwa ga husuma da fitina tsakanin al'ummar musulmi. A ƙasa da shekaru 10, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari cikin salon da'awa a aikace ya cimma ɗimbin nasarori, kama daga rage siyasar ƙungiyanci da zazzafar ƙiyayya tsakanin musulmi, ko a yayin da da'awarsa ta ɗaukaku da buɗaɗɗen tunani, an kararwarsa ta faɗaɗa kan illa da kuma hatsarin musulmi ya kira ko nasabta kalmar kafirci ga ɗan uwansa musulmi. Sannan a hankali sashen musulmi da suka sunnata akan hakan su ma abin ya soma zama ƙauyanci gare su. Ƙarshe dai sun taƙaita kafirta musulmin da ba ɗan ƙungiyarsu ba. Abu na biyu cikin ababen da Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi aiki a kai shine koyar da sunnar Manzala sallallahu alaihi wasallam a aikace. Kunnuwar al'ummar musulmi sun saba jin malamai suna dagewa akan ikirarin sunna a karance tare da siffatuwa da barin siffofi na sunna a zahirance, amma abin da ya karanci shine aikata sunna a ma'amalance. A ƙasa da shekaru 10, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari kasance cikin jagororin da suka raya sunna a aikace, min hatta masu nuna ƙiyayya gare shi idan suka mu'amalce shi, ƙarshe sukan ba da shaidar tsananin amanarsa, gaskiyarsa, kirkinsa, zuhudinsa da kuma kyautatawarsa ga mai sansa da kuma maƙiyinsa, wanda hakan ya zamanto abu na daban tsakanin al'ummar musulmi a yau. Daga cikin nasarorinsa, abu na uku shine yaɗa karantarwar addini zuwa lunguna da saƙon ƙauyuka. Ya ɗauko ne yunƙuri a wasu lokuta da suka gabata na kafa makaranta guda a kowane daga ƙauyuka cikin ƙauyukan arewacin Najeriya, inda aka ɗauki malama suna shiga lunguna suna koyar da al'umma yadda ake ibada da sauransu, domin rage tsananin jahilci da yake haifar da matsalar tsaro a yankunan arewacin ƙasar. Daga cikin manufofinsa da ya nasara a kai, abu na huɗu shine zaburarwa da ƙoƙarin cicciɓa matasa ga neman ilimi mai zurfi na addini da na zamani. Ta wannan fuska ba za ka iya ƙirga adadin waɗanda suka taki matakai masu zurfi ba ta wannan fanni, da wasu suka zamo daktoci a yayin da wasu kuma suka samu shaidar masters da digiri bisa zaburarwarsa. Abu na biyar daga cikin manufofinsa da ya yi nasara a ciki shine fito da sabbin fatoyi bisa dacewa da zamanin da muke ciki, domin sauƙaƙa samar da amsoshi ga ɗimbin ƙalubalai da zamani ya zo da su ake buƙatar fatoyi a kai. Daga cikin ababen da Allah ya masa baiwa da kuma ya samu nasarori a ciki akwai abu na shida shine tafsiri ta hanyar bayar da amsa ga yaƙin sunkurin Orientalist da scientist akan ƙalubalantar Kur'ani da yaƙar musulunci a ilmance. Tafsiransa cike suke da bincike mai zurfi wajen samar da ɗimbin amsoshi masu da tunani Wajen yin martani ga ƙalubalen da waɗancan jairai ke yi, inda Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya zama sular 'yanto ɗimbin matasa daga zama mulhidai, bayar da fiɗar ganin har hanji da yake wa duk wata mas'ala muhimmiya da ya taras cikin wata aya ta Alkur'ani mai girma a yayin tafsirin sana Alkur'ani a watan Ramadana. Abu na bakwai cikin nasarorinsa da ya cimma ƙasar shekaru 10 shine kira tare da aiki domin ƙarfafa haɗin kan musulmi. Zaka samu karantarwarsa cike yake da kira da kuma kwaɗitarwa akan abin da zai haifar da matsala da haɗin kai tsakanin musulmi, wanda dalilin hakan ya samar da wata gidauniya ta Qafilatul Mahabba domin kira akan hakan, bayan samun izini daga Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husain radiyallahu ta'ala anhu. Daga cikin nasarorin da ya cimma a ƙasar shekaru 10, samar da makarantu domin karantar da masu ƙaramin ƙarfi da kuma makarantun zamani. Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya asasa makarantar Jilul Jadid a wasu daga garuruwa, inda ake karantar da 'ya'yan musulmi ilmomin addini tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙololuwa, inda a gefe guda kuma ya samar da makarantun zamani masu matuƙar zubi da tsari kamar Maharajal Bah, duk domin samar da gobe mai kyau ga matasa. Yana daga cikin abin da ya shuhura da shi cikin manufofinsa, abu na tara, tallafawa da agazawa raunana da marayu. Baya ga mashahuriyar manufarsa ta haɗin kan musulmi, hakanan gidauniyar da asasa ta Qafilatul Mahabba na aiki matuƙa wajen ƙoƙarin taimakawa marayu, gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi a kusan ilahirin jihohin da ke arewacin Najeriya. Sannan a gefe guda ya yi ƙoƙari wajen samar da ababen da za su samar da walwala ga marayu, kamar ɗaukar su a kai su gidajen wasanni domin ɗebe musu kewa, yi musu ɗinkin sallah, ciyarwa da kuma samar musu da wajen kwana da sauransu. Yana daga cikin nasarorin da ya cimma ƙasa da shekaru 10 da za ta zamo nasarar ta 10, faɗaɗa maulidi daga shirya taro kaɗai zuwa maulidin zuwa asibitoci da gidajen gyaran hali, ana tallafa marasa lafiya da kuma ɗauraru, inda duk shekara akan ware maƙudan kuɗaɗe ana zuwa asibitoci ana tallafa marasa lafiya tare da siyan kayan masarufi ana kai wa ɗaurarru da suke gidan gyaran hali da ke kusan ilashin garuruwa. Himmarsa da hazaƙarsa ba a nan suka tsaya. Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kasance tafiyayye na gaske a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar iyalan gidansa tsarkaka, tare kuma da soyayyan sahabbansa makusanta, tare da girmama dukkanin ilahirin jagororin musulunci. Ya kasance mai matuƙar koyarwa wajen sauƙaƙawa, tausayawa da kuma jin kai tsakanin sashen musulmi zuwa sashen su, tare da ƙarfafan ababen da za su haifar da haɗin kai, soyayya, jin kai da kuma tausasawa. Bugu da ƙari, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kasance tauraro mai haskakawa wajen hidimar al'umma da aljihunsa saboda matuƙar jin kai da tausayawa. Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kasance shagayya zuwa ɗimbin taruka a ciki da wajen wannan ƙasa da ma sauran ƙasashen duniya. Babu shakka rayuwarsa kewaye take da ababen nadarsa masu ɗimbin yawa, tare da nasarori da kuma jajircewa. Fatanmu da roƙonmu, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya domin hidimar al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙo ce na taya murna na kewayewar ranar haihuwarsa da kafar Sufi Media Connect ta ɗauki nauyin shiryawa. Muna roƙon Allah ya ƙara mana 'yan baiwa masu matuƙar amfanarwa cikin al'umma tamkarsa. Mun gode.